Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasih Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Baba Yakubu Makeri.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kame masu zanga-zanga da dama tare da harba barkonon tsohuwa domin tarwatsa masu yunkurin yin tattaki zuwa ofisoshin gwamnati a Abuja, babban birnin ƙasar, a rana ta uku da ake gudanar da zanga-zanga kan matsalar tsadar rayuwa. A jihar Kano da ke arewacin ƙasar, an harbe akalla mutum guda ta wuya aka garzaya da shi asibiti, kamar yadda shaidu suka bayyana. Akalla mutane 13 ne aka kashe a ranar Alhamis lokacin da zanga-zangar ta rikide zuwa tashin hankali, in ji ƙungiyar Amnesty International, tana zargin 'yan sanda da yin amfani da albarusai na ƙwarai. 'Yan sanda sun faɗa a yau Asabar cewa mutane bakwai ne suka mutu a zanga-zangar ta kwanaki 3, amma sun ki ɗaukar alhaki. Kusan mutane 700 ne aka kama yayin zanga-zangar tare da jikata wasu jama'an 'yan sanda tara, in ji sanarwar 'yan sandan. 'Yan sanda sun yi ƙoƙarin hana masu zanga-zangar shiga manyan biranen ƙasar domin kaucewa kawo cikas ga harkokin kasuwanci da zirga-zirgar ababen hawa. A yau Asabar ne masu zanga-zanga suka taru a wani babban filin wasa da ke Abuja, amma 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa suka tarwatsa su a lokacin da suka yi yunkurin yin tattaki kan wata babbar hanyar shiga tsakiyar birnin. An kashe akalla mutane 32 kana wasu 63 sun jikata bayan wani hari da ƙungiyar Al-Shabab ta kai a wani wuri mai cinkoson jama'a na bakin teku a Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya, da yammacin jiya Juma'a, a cewar kakakin 'yan sandan Somaliya, Manjo Abdulfatah Adin Hassan. Harin ya fara ne da misalin ƙarfe 10 na dare agogon yankin, yayin da wani dan kunar bakin wake ya tada bam a wurin shaƙatawa na gabar tekun mai yawan jama'a da suka je shakatawan dare. Wasu hotunan bidiyo da aka kafe ta yanar gizo daga wurin sun nuna mutane da dama kwankwance, wasu sun mutu, wasu kuma sun samu munanan raunuka. Bayan fashewar farko, wasu 'yan bindigan Alshabab su uku sun kai samami a ɗakin cin abinci da nishaɗi a bakin tekun. Bugu da ƙari, bayan kashe fararen hular, jami'an tsaro da ke wurin sun kashe maharan, a cewar 'yan sanda. Wani ɗan bindiga na huɗu ya tarwatsa kansa, a cewar rahoto. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata majiya mai kusanci da ƙungiyar 'yan bindigar Lebanon ta Hezbollah ta faɗa da yammacin jiya Juma'a cewa Isra'ila ta kai hare-hare akan wani ayarin manyan motoci daga Lebanon zuwa Siriya. Hare-haren Isra'ilan sun auna ayarin motocin dakon man fetur akan iyakar Siriya da Lebanon ta Haush al-Said Ali, inda wani direban Siriya guda ya jikata. Majiyar tana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Majiyar ta ƙara da cewa waɗannan hare-haren su ne na baya da Isra'ila ta kai akan iyakar. Cibiyar rajin kare haƙƙin bil'adama ta Syrian Observatory mai sa ido akan yaƙi ita ma ta rawaito hare-haren Isra'ila a cikin Siriya a kusa da iyakarta da Lebanon ba tare da ambata asarar rayuka ba. Ƙungiyar ta Hezbollah mai samun goyon bayan Iran tana da ƙarfi a ɓangarori biyu na iyakar gabashin Lebanon da Siriya, inda suke marawa gwamnatin shugaba Bashar al-Assad baya. Ƙungiyar tana musayar wuta da Isra'ila kusan kowane wuni tun lokacin da ƙawarta ta ƙasar Falasɗinu Hamas ta kai hari akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, lamarin da ya haddasa yaƙi a Gaza. Sojojin Ukraine sun faɗa yau Asabar cewa sun kai hari a filin jirgin sama na Morozovsk na ƙasar Rasha da wasu rumbunan mai da dama da ma'ajiyar mai a yankuna uku na ƙasar Rasha cikin dare. Harin da aka kai a filin jirgin sama ya afka ne akan wani ma'ajiyar makamai inda sojojin Rasha suka ajiye bama-bamai na sama da sauran kayan yaƙi, in ji rundunar. Dole ne a lalata jirgin saman yaƙin Rasha a duk inda yake ta kowace hanya mai yiwuwa. Har ila yau, yana da kyau a kai farmaki a kan filayen jiragen sama na Rasha, kuma muna buƙatar wannan hanyar haɗin gwiwa tare da abokanmu ta hanyar tsaro, in ji shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a wani sako da ya wallafa ta Telegram. A ƙasar Rasha, jami'an ƙasar sun sanar da cewa tankokin yaki a wani ma'ajiyar man fetur da ke gundumar Kemensky Da ke yankin Rostov na Rasha sun kama da wuta sakamakon wani hari da aka kai da jirage marasa matuƙa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin Zauren VOA.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. Wannan shine shiri na ƙarshe daga ƙasar Ghana. Kuma za mu tashi ne a inda manyan baƙinmu ke amsa tambayoyi da mahalarta zauren suka yi. Ga malami na gaba, zai ambaci sunansa da kansa.
Na gode ƙwarai kuwa. Sunana Ibrahim Usmanu Saman Dulgu. Ina neman tambayi Alhaji Gado Pusiga na Fadama. Ana batun dumsor, muka duba kuma under NDC John Dramani Mahama administration na an increase megawatts mu. Kuma John Dramani Mahama, ka duba cikin Ghana record, shi ya ba mu 1114 megawatts ga million light. To Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Bawumia suka zo, ko one single megawatt ma ba su ba mu ba. Isa idan yau suna ce light mu ya yi stable, alhali muni da kai duka mun san kamar muna cikin dumsor har wa yau. Me suka yi game da batun light?
Sunana Alhaji Gadon Fusga na Fadama. In ka tuna wannan lokacin da muke ta kara kamar ina kashe mu cikin dufu, mutane na mutuwa. Ya zo ya fusi ya fito yake kamar ya wini nuwa mana ka dompe. Wasu kinye naman na sauran kasusuwa. Haka yake muna fa. Sai shugabanninmu suna ke kamar don mamma wasu kinye naman sauran kasi ga Najeriya na zamne nan tare da suka ci naman. Sai muka zo manyan mu suna na kufa da suka ke no ba batun wani kara megawatts da abubuwa ba. It's about finance. Kudi kun kinye kuɗin nan kake sauran kasi, ina za a samu kuɗi? Batun kuɗi ne. Lokacin ka duba Najeriya game da kansu irin bashin da suke bin Ghana game da batun gas, Najeriya gas yana zamne da muka zo mun solve wanga problems duka. Shi yasa dan wani ina so ya san kaman ba lokacin nan batun kuɗi ne. Sauran wata 6 na Akufo-Addo ko a Bawumia ba si ba, he's not a president ba. Bawumia ba president ba ne.
Sunana Alhaji Halidu Abubakar. Ina son tambaye abin ga Alhaji Nazir. Yanzu da Mahama ya zo ya yi shekara wurin 6 kenan. Don yana vice ya yi shekara kamar 2 da yankai. Akan da shi zama president. Ya zo kuma ya ci zaɓe shekara 4 ya kara kai. To yanzu da yake so ba mu ga abin da ya yi wannan lokaci, ni dai ni ban ga abin da ya yi ba. Amma yanzu gan da zai zo ga wani ne abu zai zo yi, domin in da ya zo at least ya kamata ya cire gwamnatin shi, ya cire ministers kamar wurin shekara 1 da sauransu. Sannan kuma bayan shekara 2 kuma ya kamata ana lokacin zuwa zaɓe. Cikin shekara 2 nan menene John Mahama zai yi muna cikin wannan shekara 2?
Alhaji Muhammad Nazir Said. Ba abin da John Dramani Mahama zai yi farko shine yaki da cin hanci da rashawa. Kuɗin nan da ake shiga kwatakunku kuna ta yawo kuna ɓanna har mutum ya ce wai a aure 10 a yi menene, wannan duka shi zai ƙwace a taimaka wa talakawa. Abin da zai yi farko kenan. In an samu an ƙwace wa'annan kuɗin, sai kaga cin gaban Ghana kamar yadda da yake sarauta ya yi cin gaba. Kai ka zo ka ce mini yau wai wani vice president ne ba president ba, amma da kai za ka min lissafin John Mahama, ka gwada min lissafi na vice president shi da wanda ya yi president. Ba ka da wato kai da kanka baka san abin da kake ciki ba kenan. A'a, ka yi min wai shekara 6, shekara 4. Abin da ya bambanta John Dramani Mahama da duk waɗanda ke sayawa shine shekara 4n nan yana da experience, ya taba yin sarauta, ya san yadda ake tafiyar da sarauta. Cikin shekara 4 don Allah ya so ya yadda zai cika alkawalin da yi. Kuma misali cikin abin da muke ciki nuna kwarewan shi, kaga da ya fara ya cire partin shi, aka cire wato representative of party, aka cire wato wanda za su tsaya muna wa parliamentarians, ya kare ya cire vice president, yanzu yana jira zai launch manifesto. Ba kuma an bashi tun ba yau ba, hawa yau ma vice president kawai bai ya cire ba, saboda shi abin da ke gwada zai fi shi sauri yayi abu mai kyau ke.
Assalamu alaikum, sunana Lukman Isa na Fadama. Na ji according to laws in Ghana, the president in Ghana ya kamace ya cire ministers shi wasu from parliament. Da yake partin ku ba ku da representation cikin parliament. Kuma ka nuna cewa NDC da NPP nan duka mu yi washe da su saboda ba gaskiya ba adalci da ba. Kuma in kuka zo, because ba ku da Representation cikin parliament, kun cire ministers cikin wayan ga party. Ina so understand ya za ku yi da wannan lamari in so bai affect promises da za kuke so kumuna.
Sunana Alhaji Kamil Hussaini Muhammad na jam'iyyar Movement for Change. Danwa ya tambaya, tambayansa na game ga mu ba da parliamentarian, kuma in mun zo ya za mu yi? Don constitution Ghana ya gwada about certain percentage of ministerial appointment ya je parliament, kuma mu ma mun san wannan doka, kuma mun tun gwada mutanen Ghana kamar mu za mu zo mu yi unity government ne. Unity government ne, ana so a ga kamun ludin kowa, ai ba a gamuwa a lalace. Kuma NDC da NPP akwai na ƙwarai cikinsu. Dole in muka zo mun tankaɗe mu ga kamun ludin kowa na wanda ke cikin, kuma akwai independent parliamentarians. Ina faɗi yanzu kan mu zo yau mu da kai ba mai fassar mafarkin bebe, don saboda ba a yi zaɓe balle a san suwa ke parliament da za a ɗeme su ba. Amma mu acquisition mu ne na kan in an yi zaɓe mun samu independent candidate. Independent candidate su zo mu tankaɗe bo NPP da NDC. Shi da kanshi ya sani, ai duk Gana yau sun san mun ci zaɓe, don NDC da NPP duk kamar rawan aigwawa ne, a je gaba a komo baya ne. Ba abin da aka samu cikin 16 years, 16 years suka yi mulki, ba abin da aka samu ciki. Shi yasa mu muke kawo sabon rawa, a zo a bi mu da ikon Allah. Great Transformational Plan da ya zama GTP nan ya yi aiki, kowane ɗan ƙasa ya samu amfani ciki.
Kamar sako da ka aika na ƙarshe, minti.
Sako da zan ba mutanen Ghana ne, mutanen Ghana, yau yanayin da ƙasa ke cikin katutu na cin hanci da rashawa da aka gani da na NPP da na NDC. Don yau in ka ji radio station duka da TV station suna challenge ne da ɗan uwayensu. Wanne ya fi corrupt, wacce shi ya fi corrupt. To shi a gwada mu shugabanmu tun da yake da wannan ambition ya zo ya zama presidential candidate, har yau ba wanda ya taba samun wani abu da gare shi. Don shi ke gwada cewa kamar ya zo da haske ne, tun da Benin sun yi wani, sun watsar da party biyu, an kawo independent presidential candidate, ya zo ya win power, yake kai Benin ta ci gaba, kowa ya ga irin gine-ginen da ake Benin. Mu ma haka za mu kawo da iko Ubangiji. Salamu alaikum.
Sako na ƙarshe ne, abun da nake so ne Ghanaians su sani, His Excellency Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia, inda ya zama na mabiyin shugaban kasa, mai taimakan shugaban kasa, vice president kenan, cikin wannan position ma ya kokarta, ya mana ababe da dama inda ma ya fi lokacin da ma John Dramani Mahama ya ke vice president. Don saboda abin da nake son faɗi yau, yan wayenmu da da suka fito arewa suka zo suna azaka, in ka je Madina yanzu za commission ma ina ta ma invite ka kage wurin kwana, wurin koyon aiki. Akwai waɗanda ma ka zaɓe su ma za kan da ake kira ya lolo ba su singa mun odo da yawa. Ka zo ka ga mata ne make riƙe da ba su singa suna ran da shi. Siyasa under leadership Bawumia kenan, vice kenan ma ya kokarta ma president si. Ina son kamun dan wannan ga ya faɗi maganan ƙarshen si, lokacin da John Mahama yake vice, abu guda kada muke so ya ke muna ya taimaka a tamas gidajen da ya gina duka ba su ba su credit ba, sun ki amana Atta Mills wai John Mahama, John Mahama, John Mahama. In ka kira mutumin NDC duka batun John ne, an manta da Atta Mills, kuma shi ya aikin nan da dama. Sunana Alhaji Gadon Puziga na Fadama.
Alhaji Muhammad Nazir Sa'id, wato daraktan sadarwar ɓangaren zango na NDC. Na farko shine mu kira yan uwayenmu, lokacin zaɓe ya kan nan. In ka duba wancan zaɓe, mutane takwas da aka kashe, wurin shida cikinsu yan uwayenmu ne na zango. Duka hatsari da ke zuwa na zaɓe, wato kamar mu ne ake sa wa target. Akan haka nan za mu yi kiran jama'a duka baki ɗaya mu tashi tsayin daka, mu kiyaye kanmu kada irin wangabu ya kara faruwa. Bayan haka nan, alkawari na John Dramani Muhammad, kamar yadda ya saba cikawa, in Allah ya so ya yarda zai cika wannan alkawalinsa. Akan haka nan dukkan mu baki ɗaya, kamar yadda muka saba yi, mu tattara baki ɗaya mu jefa ba John Dramani Mahama kuriya. John Dramani Mahama da NDC su komo su share muna awaye.
Masha Allah.